Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Sanadin Iyaye.
Wasan ɓuya ake tsakanin Kamal da amarya Nana, wanda ita yanzu tsoronsa ma take ji saboda yadda ya fara kai hannunsa a jikinta ya mare ta, ta san gaba zai iya zane ta tunda soyayya ta ja baya yanzu ta uwar gidansa yake. Ita a tunaninta Salman ke rikirkita shi da asiri, shi yasa ya canza mata lokaci guda. Ana kan hakan ta fara laulayi, kullum amai da bacci kamar kasa, ga yawo da ya fara taruwa a bakinta. Da kanta ta saka PT strip ta gwada fitsarinta, ta gano ciki ne. Ai tuni ta zumbuɗi hijab ta yi asibitin da ta saba zuwa zub da ciki, domin dama ko a mijinta na baya inda ta samu ciki da shi zubarwa take a ɓoye, ba a taɓa sani ba, kawai ana ganin ita ce ba ta haihuwa. Ita kan ba ta da ƙaunar ta ga ta haihu, don a tunaninta jikinta zai lalace, za ta tsofe da wuri. Don haka yau sai asibitin Dr. Ajebo. Ba ɓata lokaci tana sanar masa, ta dire kuɗi aka shiga mata aiki. Sai dai a yau Allah ya damƙe ta, domin ta sha wahala sosai, bata zaci za ta yi rai ba, don sumanta biyu a na biyun ma shi da kansa daktan sai da ya tsorata, ya ɗauki wayar ta ya nemo nambar mijinta da ya ga ta rubuta Baby K, ya kira ya kai sau 5 amma Kamal bai ɗaga ba, domin shi ma yana can cikin tashin hankali na dukiyarsa da za ta mula saboda haɗuwa da ya yi da 'yan damfara, shi yasa bai kula ta wayar da ake ta masa ba. Haka Dr. Ajebo ya haƙura, amma sai ya tura saƙo kan cewar ga matarka asibiti za ta mutu fa, an yi mata aikin cire ciki tana ta suma. Ya faɗi sunan asibitin. A tunanin dakta, idan mijin nata ya ga wannan test ɗin dole ai zai biyo idan ya gani. Ko da Nana ta farfaɗo, jini ta ta zubarwa kuma tamkar wacce ta haihu, ga dai ciki ya fita, amma ta sha baƙar wahala sosai. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Kamal bai taɓa fuskantar musiba irin ta yau ba. Ya shiga tashin hankali matuƙa gaya. Tun a ranar da ya haɗa kafatanin kuɗaɗensa miliyoyi ya tura su ga wasu mutane wanda bai san su ba, amma ya je sun zauna da su a China, sannan ya saka hannu su ma sun saka a takardar da take ɗauke da sunayensu da kuma sunan kamfanin da za su buɗe tare, wanda hannun jari ne kowa ya saka nan miliyoyi da za su haɗa masana'anta. Hatta kamfaninsa na Najeriya sai dai saida motarsa ce kawai bai siyar ta ba, ya haɗa kuɗin ya tura iya wanda yake da su. Haka dai ya harhaɗa uban kuɗaɗe ya tura su zuwa wani account ɗin lauyansu na can, wanda bai sani ba ashe lauyan ma na cuta ne, dan uwan yan damfarar ne. Ya zaci mai zaman kansa ne, ashe mai zaman kansu ne. Tunda ya tura kuɗin shi kenan ya daina jin su, duk wata kafa da zai sadu da su ta intanet media sun toshe, har sai da ya ƙarasar da sauran kadarorinsa na nan, ya harhaɗa kuɗi ya tafi China da kansa saboda ya je ya gano abin da ke shirin faruwa da shi, dan jikinsa ya bashi ba lafiya ba. Addu'a kawai yake akan Allah ya masa agaji kada mutanen nan su cuce shi. Sai ma da ya isa ƙasar ya ga tashin hankali, domin kamfanin ma da suke haɗuwa a cikin sa fili fetale tarar, ga dai location ya gane ba wai makuwa ba, amma sai gashi ya ga gurin babu kamfanin da suke shirin siya da komai na cikinsa. Ashe kenan rufa ido suka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha kawai yake kira. Bai baro ƙasar ba sai da ya dangana ga jami'an tsaro suka taya shi bincike kan lamarin, amma su ma daga baya haƙuri suka bashi saboda sun gano wahala za a sha, macuta sun riga da sun cuce shi. Haka ya dawo da zazzafan zazzaɓi, wanda kuɗin jirgin dawowa ma Anta Amina ce ta tura masa. Yana cikin wannan halin da ya dawo a filin jirgi ya sauka a Najeriya ne Dr. Ajebo yake ta kiransa bai kula wayar ba. Sai da aka saka masa ruwa, domin a gidan Anta Amina ya sauka, ta kira likitan su ya duba shi ya bashi magunguna bayan saka masa ruwa da aka yi. A gaba Anta Amina ta saka shi tana bashi baki da cewa ka yi haƙuri Kamal, haka Allah ya tsara maka, ka karɓi ƙaddarar ka hannu biyu, domin duk abin da ya samu bawa da sanin ubangijinsa. Ka zama mai tawakali, kada ka jawo kanka mugun ciwo, yanzu nan sai ka ji ka kamu da wata cutar ba fata ba, saboda irin haka in ya samu wani bawan mara yarda da ƙaddara sai ka ga har heart attack ko paralysis ake samu ko hawan jini. Kai kuma na san ka mai tawakali ne, duk da dai akwai jarabtar da in Allah ya jarabci mutum da ita takan zamo kamar haƙƙin wani da ke kansa ne Allah yake saka mashi. Rintsa idanu Kamal yayi domin ya san Anta Amina shagube take masa, wato kenan haƙƙin Salma ne ya kama shi. To ko dai antin ta san da abin da ke faruwa tsakaninsa da Salmar? Shi da ya san bai gaya mata ba, amma ai ta haɗu da Salmar, ko ita ta gaya mata? Katse masa tunani antin ta yi da faɗin, kai ɗan uwana ne, Ba yanda zan yi da kai, amma ba zan ɓoye maka ba, abin da kai wa Salma ya sa na fi son Salma da kai, saboda ta zamo mai rufa maka asiri da bin maganar ka, kai kuma ka tona mata asiri, ka tona mata a dalilin sanda kaga tana maka, kai amfani da wannan damar ka cutar da ita, ka saka ta a takura, da har hakan ya janyo kuka ringa aikata saɓon Allah na asarar da yara. Wallahi ko ta dalilin nan Allah zai iya jarabtar ka ta wannan hanyar. Ka tuba tun wuri ka koma wa Allah. Wayarsa ce ta katse ta da ke ringin. Ta kai hannu za ta ɗauka sai ta katse. Baƙuwar namba ce, sai ta hau duba saƙon da ta gani akan sikirin yana yawo. Ta gama karanta ta hau girgiza kanta tana jan tsaki ta ce, "To ka ji kuma wani abin ya same ka. Wai matar ka Nana tana asibiti an yi mata aiki tana ta suma, wai ka je kada ta mutu." Ya ɗago idon sai kalli anti, da ƙyar yake iya buɗe idon sa ma saboda azabar zafi da raɗaɗin da yake ji a idon nasa. Anti Amina ta ce, "Da alama ko ita ma cikin ta samu har ta je ta zubar da shi saboda ka ɗora ta a aƙidar rashin son haihuwar taka." Shi dai bai magana ba, shi yanzu lamarin Nana baya gabansa dan ta fice masa a rai, banda Salma ta guje shi ma da tuni ya sake ta. Anti Amina dai da ta ga halin da yake ciki sai ta ƙyale shi da maganar, ta tashi ta bashi wuri, amma sai da ta kashe wayarsa ga baki ɗaya don kada a dame shi ma. Da a ce tana ƙaunar Nana da a lokacin za ta tafi asibiti don ta gano ta, to amma ta tsani Nana saboda yanda take ƙaunar Salma, shi yasa ma ta mance da wani lamarin Nanar, ta shiga sabgar gabanta da kula da ɗan uwanta. Ita ko Nana a can asibitin Dr. Ajibo ya rubuta mata sallama da ya ga ta farfado, ya ce ta tafi gida saboda duk a tsorace yake da ita kada ta mutu a asibitinsa a kama shi. A wahalce ta ce masa, "Don Allah dakta, ka sake kira min mijin nawa ko zai zo, wallahi ba zan iya tafiya ni kaɗai ba." Dakta ya ce da ita, "Da kin ƙyale mijin nan naki, baya son ki ne fa, tunda yau kwana da wuni bai kira ki ba, da ya ga kiran sannan ya ga saƙon da na tura mishi na kina asibiti, amma shiru ba labarin shi, sai dai taro miki abin hawa ya kai ki har ƙofar gida, amma gaskiya ba za ki kara kwana a asibitin nan ba." Ta share hawaye tana faɗin, "To kira min sista ɗina a wayata, zaka ga an saka Zainab, in ta zo sai mu tafi tare." Ya ɗauki wayar tata ya hau lalubar namba Zainab ɗin. Ko da zuwan ƙanwarta faɗa ta yi mata saboda Zainab mafaɗaciya ce. Ta san kuma halin yayar tata da taurin kan tsiya, ba ta jin shawara. Ta sha gaya mata cewar kada ta yi fulanin a gidan Kamal tunda shi yana da arziki ba kamar mijinta na baya ba da ya kasance talaka. Wannan dan ta ƙi haihuwa ba matsala ba ne, amma auren mai hali ai kawai riba ka haihu da shi. To sai dai yayar tata ta riga da ta maida abin aƙida a zuci. Haka suka koma gidanta, wanda da zuwansu suka tambayi mai gadin gidan, ya ce ai Kamal baya ƙasar, yau kwana 2 kenan da ya ce masa ya tafi Cana, har yau bai dawo ba. A ranar Nana da yake ta ɗan sha magungunan da dakta ya rubuta mata, ta ɗan samu sauƙin jikinta. Zainab bata tafi ba, a gunta ta kwana, ta ringa faɗin, "Wallahi yayi Nana na raina wayanki, tunda har ba za ki tsaya ki tsotsi arziki a gidan girma ba. Ki dubi dai katon gidanki, ki ga mijinki mai hali, ki haihu da shi ko kya samu rabanki a gaba, amma kin tsaya wani fulanin na banza. Ga dai ni a gida a zaune ba wan ba kanin miji, ya mutu ya bar dukiya amma ban da rabo ciki. Ga matansa can da yaransa suna cin dukiyar, amma ni ko oho. Kin ga ya kamata ma a ce na zame miki darasu, amma kin mance shaf." Ta ƙarasa faɗi tana turo baki. Cikin sanyin magana Nana ta ce, "Ki yanzu kin san yadda mijina yake kuwa? Wallahi ba mai son haihuwa ba ne. Ina da labarin sa kaf kafin na aure shi. Sannan shi ma ya gaya min wai shi yasa ya aure ni saboda ya san bana haihuwa, ba ma sai mun sha wahalar tsarin iyali ni da shi ba. Kin ga kuwa maganin ayi kar a fara. In kin gani da ciki a gidan nan sai dai in shi ne ya shirya haihuwar. Amma ni kam a yanzu dai yanda nake son zaman auren nan gara in bi son nasa saboda na zauna a gida zawarci ba daɗi, ke ma zaki idar." Kawai Zainab ta ce bata ƙara magana ba dai. Shi ko Kamal sai da yayi sati a gidan Anti Amina kana ya wartsake, amma kuma ya haɗu da ciwon zuciyar dai da antin take guje masa saboda wata jarabta ce ta ƙaunar Salma da yake ji a ransa. Gani yake za ta kubuce masa, ga kuma wannan karayar arziki da Allah ya kawo masa bagatatan, shi yasa ya saka abin a ransa. Kullum tunani, duk da antin tana masa nasiha daban baki, ga rubutu da take sa ana karɓo masa a gun wani malami a layin nasu mai suna Malam Sabi'u. Alhaji mijin Anti Amina da suke kira Aban Twins shi yayi masa albishir kan cewar ya kwantar da hankalinsa, akwai wata hanya da zai masa da zai samu kuɗaɗe na tallafin gwamnatin tarayya da zai ɗora shi a kai, wanda kwangila ce ta zo daga Amerika, gwamnatin tarayya ta karɓi ragamar abin. In har ya samu damar yi zai iya maido da rabin dukiyarsa. Ya ta yi wa Abban Twins godiya saboda ya san shi ma Yana son sa kamar yadda antin ta sake mugun son nasa. Yana son ya yi wa antin maganar Salma, amma ya kasa saboda tun zuwansa gidan take ta masa shagube da kuma cewar ya ɗaukar wa kansa haƙƙi, shi yasa Allah ya jarabce shi, gara masa ya tubar wa Allah tun wuri. Sai ga Kamal ya rame sosai, ya yi ɗan wuya, kullum tunanin Salma yake, baya samun wayarta. Da antin ta lura da hakan sai ta sa shi a gaba, ta ce ya gaya mata me ke sa shi wannan ramar ne. Bai ɓoye mata ba kuwa, ya ce shi kam yanzu matarsa kawai yake so ta dawo masa, shine kwanciyar hankalinsa. Anti ta yi masa faɗa sosai, ta kuma bashi laifin kamar yadda Salma ke da laifi ita ma, don haka ta ce masa za ta dage ta ga Salmar ta dawo. To amma sai ya janye ƙudurinsa na rashin son haihuwa, in dai Salma ba za ta haihu da shi ba, bata ga amfanin da za ta dawo da ita ya ci gaba da azabtar ta ba. Ya ringa yi wa antin rantsuwar kan cewa wallahi shi kam a yanzu dai ya sallama, yana son haihuwa saboda tsoron jarabtar Allah. Da anti ta ga da gaske yake tuni ta ce masa ya bata lokaci za ta je gidansu Salmar, amma ya tashi ya koma matarsa Nana tunda bata san halin da ake ciki ba. Hakan akai kuwa, da ya je gidan Nana ya zayyane mata komai da ya faru. Nana ta ajiye tagumin da ta rabka ta ce, to amma dai wannan lamari daban tsoro yake, saboda waɗannan macuta anya ba sa hannu a ciki kuwa? Kamal ya ce ya za a yi na sani, ai masani sai Allah, amma ko ma wane ne ya saka hannu a ciki ai ba zai yi takakkiya har China ya haɗa baki da wasu ba. Nana ta ce to Allah dai ya kyauta ya kuma tsare mu da talauci, don wallahi ba zan iya zaman wahalar talauci ba. Kamal ya haɗi wani baƙin ciki da jin kalaman Nana, ya ce mata, kuma duk talaucin da zamu shiga ba zan sake ki ba ba sai kin haifa min yara, dan ni yanzu haihuwa nake so. Nana ta zaro idanu ta ce, au yanzu kuma? Lallai ni kuwa kaga bata gabana, gara ma ka je ka nemi haihuwa gun waccan tsohuwar matar taka da kuka gama zub da ƙwayayenku a titi. Ya ɗaga mata hannu yana faɗin, dakata Nana, ke ma fa na san kin zubar da ciki, don wallahi na tabbata kwanciyar da kika asibiti har aka yi min test na san ciki ne kika zubar. Ta yi fari bayan ta ja tsaki ta ce, eh ciki ne mana, ai ni kan ba zan iya haihuwa a yanzu ba saboda ga wannan halin da muke ciki, ga kuma talauci na tunkaro mu, ina ni ina ga wata haihuwa tab. Kamar ya ce insha Allahu ba zan ga talauci ba, sai dai iyayenki su gani. Ta so ta yi masa rashin kunya amma ba dama saboda ta ga a wuya yake tsab, zai iya mata duka tunda yanzu ya raina ta. Anti Amina kuwa tana ta jaurar zuwa gidansu Salma amma ba wata nasara, saboda yadda iyayen Salmar suka murje idon su kan cewar ba za su yarda Salma ta koma ba har sai Kamal ya zo gaban su ya bada haƙuri ya kuma ce ya canza halin nashi, sun ji kamar yadda ta ce din. A ƙarshe malam cewa yayi sai in Salma ta amince ma, ko da ya ce ya canza halin, kuma in ma ta amince ya je ya samu yayanta Mus'ab, yanzu shine waliyinta, dama yana can yana jiran takardarta. Tab, yayin Mus'ab jarabar duniya kenan. A lokacin Salmar ta je Abuja gidan Ruma kwana 2 za ta yi, don haka da Kamal ya zo bai samu Salma ba, sai Umma da Malam ya tarar ya kuma ba su haƙuri da nuna musu nadamarsa. Malam ya ce su kan ba hannunsu a ciki, a yanzu ya je gun yayanta kawai. Haka ya nufi gun Mus'ab, wanda tun da ya tunkari gidansa gabansa ke faɗuwa tun da ya san halin Mus'ab ɗin bai da daɗi. Matar Mus'ab ta ce masa ai baya nan, ya fita kasuwa, sai dai ya je can kasuwar kwarin, ta bashi kwatancen shagon ko ya tafi. Ko da ya je kasuwa ya sami ganin Mus'ab ɗin amma bata karke musu ta daɗi ba, dan yana tsaye jikin motar tasa ya ji zuwan Mus'ab ɗin da magana mara daɗi ya fara masa. Kai ɗan yarinya, ubanmu ya kaka gurina. Kamal ya sunkuyi da kansa kawai bai ce ufan ba, duk da kalaman sun masa rashin daɗi, dan dai ya zo nema ne da ya mayar masa da martani mai zafi shi ma. Mus'ab ya nuna shi da yatsa yana faɗin, ka ja wannan akwalar motar taka ka bar min nan, dan in ma ka zo magana ne akan wannan gantalallen auren naka, to ka sani san ba zan yarda kanwata ta koma maka wannan bakin gidan naka ku ci gaba da yin wulakantacciyar rayuwa mara galihu ba, saboda mu so muke ta haihu, ba wai zaman gadin gida muka kai ta taimaka ba. Sai ga Kamal yau ya durkusa gaban Mus'ab har da kama kafafunsa yana faɗin, wallahi yayi Mus'ab, na yi nadamar abin da ya faru a baya, na tafka kuskure har da sharrin shedan da kuma ganin ina da kuɗi, to amma yanzu na gane kure na, zan muku biyayya daga ku har Salmar, na rantse da Allah ba zan ƙara mata wulaƙanci ba, sannan haihuwa ni kam yanzu santa nake a tare da Salma, ka taimaka min yaya, wallahi na kamu da ciwon zuciya saboda rashin Salma. Sai ya hau kuka. Da sauri Mus'ab ya ɗaga shi saboda ganin idon mutane, kuma ko banza ai ya ga zahirin abin da Kamal ɗin ya faɗa kuma ya gamsu dai. Cikin tausayinsa ya ce masa, to na ji, ka je zan yi shawara, sannan ka nemi yardar Salma, in ta amince sai ta dawo maka, amma cikin kwana 2 na baka, in ba haka ba wani zan bata a cikin abokaina in har ta ƙi aminta da kai. Yana murmushi ya ce, wallahi ina son Salma, ba zan yarda ta kuɓuce min ba, na san ita ma tana so na, na gode yayanmu. Suka yi sallama ya tafi da farin ciki, ji yake tamkar Salma ta da masa ma, yana da confidence cewar Salmar ba za ta taɓa ƙinsa ba tunda ya san tana masa mugun so. Sai dai yana tafiyar Ya hau gwada kiran lambar ta, cikin sa'a kuwa ta shiga a lokacin suna tare da Ruma. Sun gama hirarsa kenan, tana ta cika Ruma baki kan cewar ita kam ta bar Kamal har abada, yanzu ba ta jin son sa a ranta ma. Har Rumar na cewa, a'a fa ta gidana, bar zancen nan kawai dai, dan kun daɗe ba ku ga juna ba ne, amma ai na san yadda masoyan suke son junansu da yadda suke ɓoye sirrinsu da rashin ganin laifin juna, ki yi shiru kawai. Ta gama dariya tana cewa Rumar, da gaske nake ƙawata, wannan Salmar ta daban ce, ba waccan Salmar taki bace mara amfani da kafiya da naci a kansu. Kiransa ne ya katse ta, ta ɗaga saboda bata gane nambar ba, da baƙuwar namba ya kira ta. Yana magana ta gane shi, aiko ta haɗa rai. Hakan ya baiwa Rumar damar gane Kamal ɗin ne kenan. Sai ta hau girgiza mata kai alamun kada ta wulaƙanta shi, dan ita ma Rumar ya fara bata tausayi, tunda suna da labarin yadda antin ta sake masa zarya akan ta koma. Shi ma sun yi tunanin tsoron maganar yaya Mus'ab na da ya ce ya kawo mata takardar saki ne yasa ya daina zuwa biko. Da ya gama mata sambatu da surutai akan santa da yake, ta taimaka ta amince masa tunda yayanta ya haƙura, amma sai ya sha mamakin Salma, dan tsaki ta ja masa, sai sautin tsakin ya je a kunnensa. Ta katse wayar kawai. Dama fakin yayi a gefen titi, sai gashi ya sauke wayar a kunnensa a sanye, dan bai zaci haka daga gurin Salmar ba. Ya yi tsammanin ko za ta tausaya masa, tabbas sai yayi da gaske kenan. Ba sai gashi yau ya hau goge hawaye ba, yau Kamal har da yau mace kuka. Ya san Salma ce kaɗai matar aurensa, gashi rashin ta ma tun ba a ji ko ina ba arzikinsa ya karaya, kuma a tarayyarsu ne dama arzikin ya haɓaka. Ai dole ko ta halin ƙaƙa ya dawo da matarsa. A rikice je wa Anti Amina da wannan batu har da kukansa. Ta ji tausayinsa matuƙa, sai ta ce masa, ka bar abin a hannuna, na san Salma na jin magana ta, za mu yi waya a yau tunda ba ta gari, balle na je na same ta. Ka kwantar da hankalinka, na san Salma na son ka. Bacin rai ne da ka saka ta ciki wanda har yanzu bata huce ba, na sani. Haka ta lallaba shi ya koma gida. A ranar da Anti Amina ta kira ta, ta tayar mata da hankali, domin a dabarance ta sanar mata cewar rashin amincewa da Kamal ɗin da ta yi ya saka Kamal ɗin ya shiga wani hali har ya fita hayyacinsa, dukiyarsa ta salwanta a dalilin tunaninta da ya shiga, gashi kuma ya kamu da ciwon zuciya, yanzu ma yana kwance. Ai Salma tuni ta fara kuka tana cewa antin, anti ki bashi haƙuri, kada ya saka kanshi a wani hali, wallahi ina son shi, in dai da gaskiya yayi nadama zan dawo gare shi, ba na son ya mutu, a yau zan dawo, don Allah ki rarrashi zuciyarsa, ina tafe. Tana kashe wayar ta ɗora hannu a ka tana faɗin, na shiga uku, zan kashe ɗan mutane. Ruma da ke kanta ta ƙura mata ido kawai tana mamakin ta, lalle tsakanin mata da miji sai Allah. A can ɓangaren Kamal kuwa, Abban Twins ne ya kira shi ya ce masa maza maza ya zo ofis ɗinsa, yanzu yana son ganin sa. Ba shiri ya suri motarsa ya nufi ofis ɗin Abban Twins yana addu'ar Allah ya sa wannan kwangilar ta samu ne gare shi, domin fa ya fara jiyo kamshin talauci. Ya share hawayen da ya zubo masa yana faɗin, astaghfirullah, ya Allah ka yafe min, ni na jawo kaina komai, na san akwai haƙƙin wasu a kaina na faruwar hakan, ga rashin Salma, ga rashin arziki da aka jarabce ni da shi, ya Allah ka yafe min ko na da natsuwata. Yana zuwa ya tarar da tashin hankali, domin an ce wai wanda ake son a ɗora a kan lamarin da zai jujjuya dukiyar ya kuma rabar ta ga al'ummar, ba a son ƙaramin mutum, ma'ana wanda bai dattijanta ba, wanda bai da yara, saboda zai cike fam ne da sunansa da na yaransa guda biyu, su ma akwai inda za a saka hotonsu. Dafa kansa yayi a gaban mijin Anti Amina yana mai cike da nadamar rashin haihuwa a yau. Wayyo Allah na, kawai yake furtawa a zahiri. Ya ga samu ya ga rashi, Allah mai jarabtar bayansa a duk sanda ya so. Abban Twins ya ce, na so a ce sun ba da damar da za a saka yaran ko ba naka ba, saboda zan iya baka twins kai amfani da sunansu da damar da ka samu, domin za su zo daga Turai, za su yi test ɗin jinin wanda zai riƙe wannan mukamin har jinin yaransa, in an ga daga tsatsonsa suka fito to shi zai riƙe, to amma ba zai yi a saka yaran aro ba, sai dai kai haƙuri kawai, zan saka wani abokina kawai a kai, saboda ni ba damar na hau kan matsayin domin ban yi karatu a Turai ba, kai kuwa kayi, kana da takardu na can, ka yi haƙuri kawai. Wannan tsarin daga gunsu ya fito, ban san nufinsu na yin hakan ba, na dai san suna ɗaukan daraja akan 'ya'ya, su zama garanto akan komai, duk da suna da aƙidar tsarin iyali, to ba wai haihuwar ce ba sa so ba Turai, saboda irin hakan sukan haifa amma kaɗan, kai kuwa sai ka fi su zarmewa akan aƙidar tasu, gashi yau za ka yi nadama da hakan, kaga ai babu amfanin hakan, Allah dai ya rufa mana asiri kawai. Shi dai Kamal yana tsugunne gaban kujerar Abban Twins, kansa a ƙasa, hannunsa a kaya, yana tsiyar da hawaye. Ayya, abin tausayi, dan Allah fans ku tausaya masa.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.